Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani gagarumin nasarori da zakwakwaran jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar tare da wasu jami'ai da suka samu a sassan ƙasar daban-daban domin yunƙurin su na ƙara tabbatar da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar da sun kwanta cikin ƙoshin hankali da kuma zama cikin kwanciyar hankali. Da ku ji irin gagarumin nasarori da suka samu gurin kashe wasu 'yan tada ƙayan baya da kuma kama waɗanda suke taimakawa ta'addanci a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inda kuma idan muka koma yankin jihar Katsina da ke ƙasar ta Najeriya, sai dai ku je da 'yan bindiga so kai wani mummunar farmaki wa jami'ai, inda ya ka samu asaran jami'ai a ƙaramar hukumar Matazu, inda 'yan tada kayan bayan so kai wannan mummunar farmakin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton.
A dama ga kogin Isa, a cikin tsarin Operation Niyya, jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da ayyukansu salim alum na kariyar al'umma da kuma zakulo dukkan wani gungu na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a yammacin ƙasar mu Nijar. Dangance da sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar makon da ya gabata, zagayen kasuwanni masu ci mako-mako, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta a yankin Alambari ta kaddamar da wani samame inda ta halaka waɗansu 'yan ta'adda guda biyu, kana daga bisani ta aza hannu akan waɗansu mutane 13 wanda ana zargin su da kawo goyon bayan su ga aikata aikin ta'addanci. A yayin dai wannan samamin da aka yi, an samu waya tafi da gidanka guda bakwai tare da su. Haka zalika an samu kuɗi kusan shika 466 da dala 100 na lasefa. Wannan tabbat kuɗaɗe ne da ake sakawa a cikin aikin ta'addanci. A daidai wannan lokacin, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da sintiri yamma ga garin Uri Jalajo da ke cikin yankin Tera ta gano waɗansu nakiyoyi guda biyu, inda jami'an tsaro suka kaddamar da ayyukansu na lalata wannan nakiyoyin. Haka zalika inda suka tada su ba tare su jikata kowa ba. Wannan ke nuni da cewa al'umma farin kaya na kawo goyon bayan su domin gano waɗannan nakiyoyi da aka ajiye a yankin Uri Jalajo. Wannan wani aiki ne da jami'an tsaro suka kaddamar na ceton al'umma. Kana daga bisani, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta ranar Litinin 19 ga watan Mayun 2025 a yankin Karjabu ta gano wani gida inda nan ne ake ajiye waɗansu kayayyaki wanda 'yan ta'adda ke gudanar da aikin ta'addanci. Amma duk da haka wannan gidan ba iske komai a cikinsa ba. Jami'an tsaro sun yi bincike na gwagwab inda su gano waɗansu abubuwa wanda ake haɗawa domin yin nakiya. Haka zalika sun gano waɗansu butalla huɗu na iskan gas mai yaunin kilo 36 da waɗansu kusoshi da takin zamani da kuma batira da wasu bididuwa wanda ake amfani da su domin haɗa ita wannan nakiyar. Duk waɗannan kayayyakin an haɗa suna ajiye suri guda. Bincike da aka yi ke nuni da cewa kaya ne na 'yan ta'adda wanda kuma suke gudanar da aikin ta'addanci da su. Ana kuma bincike domin gano su wane hannuwan suke cikin wannan aika-aikan. Washe garin Talata 20 ga watan Mayu a ƙauyen Saya, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da sintiri ta kama waɗansu motoci guda biyu. Wannan motocin suna ɗaya daga motocin da ake sarandan man fetur da su wanda ake kai magungu na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a yankin Samira. Motocin dai an yi musu wata kwaskwarima inda aka ƙara tankin nasu domin sarandan man fetur wanda ake amfani da shi, wanda kuma shine ake kaiwa 'yan ta'adda. Kama waɗannan direbobin guda biyu, take yanke aka damka su ga hukumomi domin bincike ya aikinsa. A haka zalika doka ta yi aikinta domin gano kin wani gungu ne na 'yan ta'adda suke gudanar da wannan aikin. A wani ɓangare na kogin Isa, a cikin tsarin Operation Almahaou, rana ta Litinin 19 ga watan Mayun 2025, a yayin wani sintiri da jami'an tsaro ke na kariyar kasuwan nan ta Ayyaru, jami'an tsaro da ke wannan yankin sun kama waɗansu mutane guda takwas, wanda waɗannan mutanen ana zargin su ne da satar dabbobi da kuma dillancin dabbobin da aka sato. Take yanke wannan mutane aka damka su ne ga rundunar ta jami'an tsaro wadda ke yaƙi da tsarin 'yan ta'adda da ma ta'addanci domin su ma doka ta hausu. A cikin jihar Dosso, a ƙarƙashin jagorancin Operation Damisa, farkon wannan makon runduna ta jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da ayyukanta wanda kuma ta samu nasarori akan gungu na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin wannan jihar. A yayin wani sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar a yankin Zonkoto Banda da ke da nisan kilomitar 4 gusum ga garin Loga, runduna ta jami'an tsaro ta aza hannu akan wani da ke bisa moto. Shi da wannan mutumin bayan an kama shi an yi binciken kwakwaf Inda aka gano ƙwayoyin haɗiya kusan 500,000 wanda aka tsara aka haɗa da wannan moton nashi da kayan da yake ɗauke da moton gabaki ɗaya an damƙa su ne ga hukumomi domin a zurfa bincike a kansa, doka kuma ta haushi. Har ila yau dai a cikin wannan yankin wata runduna ta jami'an tsaro ta samu waɗansu motuna masu taya uku guda biyu ɗauke da biduduwa 19 na isansi, wanda kowane bido na ɗaukar lita 25. A yayin da masu motuna suka gano jami'an tsaro suka gigice, inda suka bar motan da suke ɗauke suka gudu. Man fetur kin da aka samu man fetur ne wanda ake kai magungu na 'yan ta'adda, wanda kuma an damƙa shi ne ga hukumomi na wannan yankin da ke fafutuka yaƙi da 'yan ta'adda. Halila yau a kasuwar mako ta Junju, jami'an tsaro sun aza hannu akan wani mutum wanda ana zargin sa da ba 'yan ta'adda kayan aiki. A yayin kama wannan mutumin an samu kuɗi da dama tare da shi, da wani batar da waɗansu kayan kanikanci da kuma kayan gyaran motuna, musamman wanda ake ɗaukar kayan da 'yan ta'adda ke amfani da su. A binciken wayarsa salula da aka yi, an tabbatar da cewa yana da hannu a cikin wani gungu na 'yan ta'adda. Kana daga bisani an samu waɗansu mutane guda biyu, wannan mutanen suna ɗaya daga cikin 'yan ta'adda wanda ke gudanar da aikin ta'addanci a yankin Sukukutan da Dogon Kirya. Aikinsu shine ba da dama da sauƙaƙa kayan ma 'yan ta'adda kayan aikinsu da ke gudanar da aikin ta'addanci a wannan yankin. Wannan mutanen an damƙa su ne ga hukumomi domin su ma a zurfafa bincike a kansu. A huskar Operation Shara da ke ƙarƙashin jagorancin jihar Tawa, ranar Litinin 19 ga watan Mayu shekara ta 2025, dab da garin Balgishiri, wata runduna ta jami'an tsaro ta aza hannu akan wata mota samfurin Hiace ɗauke da biduduwa na isansi 161, wanda kowanne bido na ɗauke da lita 25, wanda suka tashi kusan lita 4,025. Wanda ke ɗauke da wannan mota sun gudu, amma sun bar motar da kayan take ɗauke, wanda jami'an tsaro sun damƙa su ne ga hukumomi na wannan yankin domin a yi bincike a kansu. Ya ku al'ummar ƙasar Nijar, sako ne na jami'an tsaron ƙasar mu. Ƙasar mu Nijar na cin karo da wani ƙalubale wanda aka tsara daga ƙasashe na waje tare da ban hannun waɗansu 'yan nahiyar Afirka wanda suka zama karnan korar ƙasashen waje domin mi? Domin su daka birki ga zaɓin da muka yi. Zaɓin mu shine tabbatar da cikakken 'yancin ƙasashen mu, domin su karya lagon kokowar ƙasashe na gamayyar IS domin cimma burinsu. Makonni da dama waɗansu karece-karece ke yawo a kan shafin sada zumunta cewa da réseaux sociaux da waɗansu kafafe na ƙasashen waje domin karya lagon kokowar da muke yi, domin ba da dama ga waɗannan ƙasashen su cimma burinsu na ganin cewa an kawo ɓaraka tsakanin al'umma da kuma hukumomi. Dangance da haka, bayanai na tabbatar da cewa yanzu ne suka fara, amma ƙaryarsu ta sha ƙarya, ba za su cimma burinsu ba. Al'ummar ƙasar Nijar sun zama tsintsiya maɗarmin ki ɗaya, burinsu shine ya zamanto ko da wani lokaci suna tare da hukumomi na wannan ƙasar domin tabbatar da cikakken incin waɗannan ƙasar tamu Nijar. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Al'ummar ƙasar Nijar tsaye suke akan kafafuwansu domin cimma burinsu shine ƙasar Nijar ta zamanto abin koyi ga sauran ƙasashe na duniya. Ƙasar Nijar ta zamanto tana tsaye akan kafafuwanta. Al'ummar ƙasar Nijar da kuma hukumomin ƙasar burinsu shine su tabbatar da cikakken incin wannan ƙasar. Ba tsoro ba ja da baya, za mu cimma wannan gurin. Wanda ke gudanar da waɗannan abubuwan ba su gane komai ba a cikin alkawarin da 'yan ƙasar Nijar suka ɗau na tabbatar da cikakken incin ƙasar. Ba su da wata hanya, ko ta soja ko ta diplomasiya ko ta hanyar sadarwa, wanda za su karya lagon al'ummar ƙasar Nijar da kuma hukumomi. Ta hanyar karya ba za su cimma burinsu ba. Ƙasar mu Nijar, kamar sauran ƙasashe Burkina Faso da Mali, babban burinsu shine su cimma burinsu, su yanta kansu, su zamanto ƙasashe wanda ke tsaye akan kansu. A cikin wannan halin da suke ciki shine su gina ƙasashensu ginuwa mai ɗorewa. Gaba dai gaba dai ƙasar Nijar a cikin wannan hali, ba tsoro ba ja da baya, ba wani ko wata karen korar turawa wanda zai hana 'yan ƙasar Nijar su cimma burinsu na tabbatar da 'yancin kai. Ku ci gaba da kawo goyon bayan ku ga jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar a duk lokacin da ku ga abin da ba ku yarda shi ba. Goyon bayan ku shine ke ƙarfafa ma jami'an tsaro kwarin gwiwar tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu ta Nijar. Can wallahi na nan buɗe ga kowa, ku kira a duk lokacin da ku ga abin da ba ku yarda shi ba. Bangare na jami'an tsaro na sojoji, ku kira lamba 40 40. Bangare na jami'an tsaro na Gendarmerie National, ku kira lamba 40 00. Bangare na jami'an tsaro na Garde Nationale, ku kira lamba 280. Bangare na jami'an tsaro na Police National, ku kira lamba 83 83.
A can.
Wannan kenan kai tsaye daga can ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Bari dai kuma mu koma ƙasar ta Najeriya, a yankin jihar Katsina, inda wasu 'yan tada ƙayan baya suka kai wani mummunar farmaki wa jami'ai. 'Yan bindiga sun kashe jami'an tsaro guda biyar na rundunar tsaron jihar Katsina, wato Sea-Watch. 'Yan bindigan sun kashe jami'an tsaron ne a wani mummunan harin kwanton ɓauna da suka kai a ƙauyen Marhaba da ke ƙaramar hukumar Matazu a cikin jihar Katsina. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Katsina, Ibrahim Kaulaha Muhammad, ya bayyana haka cikin wata sanarwa a shafinsa na Facebook, kamar yadda Gilo 24 TV suka samu rahoton. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya jagoranci wata babbar tawagar tsaro zuwa yankin a ranar Juma'a domin tantance barnan da aka yi da kuma duba matakan tsaro da aka ɗauka a halin da ake ciki yanzu. Jami'an da aka kashe, ciki har da kwamandan Siwot ɗin wadda kira da suna Malam Sanusi, an bayyana cewa suna kan hanyar kai ɗauki ne lokacin da 'yan bindigan da yawansu ya kai su 20 ɗauke da muggan bindigogi akan babura suka yi masu kwanton ɓauna a bakin wani rafi. 'Yan bindigan sun ɓuya ne a cikin bishiyoyin mangwaro da ke kusa da wurin kafin suka kai harin. Bayan kisan, sun ƙona motar Hilux da jami'an tsaron ke ciki da kuma kashe wasu jami'an tsaro daga ciki. Ya ce har lokacin da gwamna Raɗa ya isa wurin, ragowar motar da aka ƙona tana ci gaba ne da ci da wuta a lokacin da gwamnan jihar Katsina ya kai ziyarar gani da ido zuwa gurin. Gwamnan Raɗa ya samu rakiyar kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida da Nasiru Dan Musa, kwamishinan 'yan sanda da daraktan hukumar DSS da shugaban ma'aikatar fadar gwamnati Alhaji Abdulkadir Mamman Nasir da sauran manyan kusoshin cikin gwamnatin jihar Katsina, wanda duk da su ne dai aka yi wannan ziyara na gani da ido na bisa wannan barna da 'yan tada kayan bayan suka yi na kashe jami'an siwaj da kuma raunata wasu. Shugaban karamar hukumar Matazu, Alhaji Shamsuddin Siyaya, ya jagoranci gwamna Raɗa zuwa wurin da 'yan bindigan suka kai wannan mummunar farmakin. Yayin da yake magana da 'yan jarida, gwamna Raɗa ya Allah wadai da harin wanda an bayyana a matsayin babban rashi ga jihar Katsina baki ɗaya, domin a ciki wanda aka kashe har da komanda. Gwamna Raɗa ya sha alwashin cewa gwamnatinsa za ta ƙara ƙaimi wajen ganin ta kare dukkan ƙauyuka da ke cikin jihar Katsina da kuma tabbatar da ingancin tsaro a yankin jihar Katsina baki ɗaya. Gwamna Raɗa ya ce, "Mun zo nan ba kawai don duba abin da ya faru ba, amma domin tabbatar da cewa irin wannan hari bai sake faruwa ba. Za mu sake nazari tare da ƙarfafa tsarin tsaro. Wannan nauyi ne da ya rataya a wuyarmu ga waɗannan jaruman da iyalansu. Nauyi ne ya rataya a wuyanmu domin mu ci gaba da ƙara ƙarfafa ingancin tsaro, mu san hanyoyin da ya dace mu bi domin kare al'ummar jihar Katsina. Sannan kuma muna addu'a da Allah ya ci gaba da ƙara tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya baki ɗaya." Haka zalika dai gwamnan jihar Katsina, wato Umar Dikko Raɗa, ya tabbatar al'ummar jihar sa da kuma musu alƙawarin cewa ya zama musu wajibi domin su ƙara ninka ingancin tsaro domin ƙara tabbatar da tsaro. Gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗa ya ba mutanen jihar tabbacin kan matsalar rashin tsaro da ake fama da shi. Gwamnan Dikko Raɗa ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ɗauki mummunan matakai don kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga a cikin faɗin jihar tasa ta Katsina. Yayin wannan alkawari ne a ranar Juma'a yayin wata ziyara jaje da ya sake kaiwa a ƙauyen Gobirawa da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma, kamar da jaridar Punch ta rawaito. Gwamnan Raɗa ya kai ziyara ne bayan harin da 'yan bindiga suka kai a makon da ya gabata, wanda ya sanadiyar mutuwar wasu bayan Allah. A yayin ziyarar, gwamnan Raɗa ya umarci shugaban ƙaramar hukumar Dutsen Ma da ya zaɓo mutane biyar daga cikin al'ummar garin. Ya buƙaci a zaɓo mutane ne domin halartar muhimman taro da za a gudanar kan yadda gwamnatin jihar Zamfara za ta tallafa wa ƙoƙarin samar da tsaro na cikin gida. Bayan da gwamnatin ta samu rahoton sirri kan shirin harin, sai ta aike da jami'an tsaro zuwa ƙauyen, amma sai da 'yan bindigan sun kai harin ne bayan da jami'an tsaron suka bar garin. Yayin da yake nuna alhini game da wannan mummunan lamari, gwamnan ya buƙaci jama'ar ƙauyen da su kasance masu faɗakarwa da lura da duk wanda ake zargi da ba yadda da shi ba ko kuma ake tunanin kamar yana da haɗi da 'yan bindiga. Ya jaddada muhimmancin rawar da al'umma ke takawa wajen yaƙi da rashin tsaro, inda gwamnan ya buƙaci akan cewa matuƙar idan al'umma suka amince suka haɗa kawunan su guri guda, to tabbas su ma za su iya gagarumin taimakawa wurin kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. Gwamnan ya samu tarba daga ɗan majalisa mai wakiltar Dutsen Ma a majalisar dokokin jihar Katsina, Muhammad Kamis, da kuma hakimin 'yan takan Katsina da Alhaji Sada Sada, shugaban ƙaramar hukumar Dutsen Ma Kabiru Shema, da wasu manyan jami'ai daga yankin. A wani cigaba kuma, gwamnan ya ziyarci aikin gina makarantar ta zamani da ke kira Smart School da ke Raɗa a ƙaramar hukumar Charanchi. Ya umarci kamfanonin da ke aikin ginin makarantar da su tabbatar da gaggauta kammala aikin cikin lokaci. Gwamnan ya nuna rashin jin daɗinsa game da jinkirin da wasu daga cikin masu kwangilan ke yi wajen gudanar da wannan aiki. Wannan aikin makarantar Smart School da ke Raɗa na daga cikin guda uku da gwamnatin Raɗa ke ginawa a kowace mazaɓar domin tabbatar da ingantaccen ilimi ga yara, musamman 'ya'yan talakawa. Inda gwamnan da yake ganin cewa ya dace a ci gaba da ƙara mai da hankali Domin ƙara tabbatar da muhimmancin tsaro da kuma yadda ilimin yara zai wadatu, ta yadda al'umma da kuma 'ya'yan talakawa za su yi karatu cikin kwanciyar hankali ba tare da wasu fargaba ba. Gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗa ya ƙara bai al'ummar jihar Katsina haƙuri da su ci gaba da haƙuri, tare kuma da ci gaba da taya su da addu'a da kuma ci gaba da haɗa kai da jami'an tsaro domin ba su bayanan sirri, tare kuma da gargaɗin infoma waɗanda suke ɗaukan bayanai suke kai wa 'yan bindiga. Inda duk ɗaya bayyana kan cewa duk wanda aka kama a matsayin infoma, to fa tabbas ya sa a ransa hukuncin da za a yanke masa shine irin hukuncin da za a yanke wa Turji idan ya shiga kwano, to fa shine irin hukunci daidai za a yanke wa duk wani infoma da aka kama a cikin jihar tasa ta Katsina, kamar yadda Dikko Umar Raɗa ya bayyana.